Sauraron mu, barkanmu da war haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci da suka danganci al'amuran yau da gobe da kuma harkoki na kuɗaɗe da banki. Tsohon gwamnan Edo Lucky Igbinedion ya faɗa komar hukumar EFCC. Hukumar yaƙi da rashawa a Najeriya, Economic and Financial Crimes Commission (EFCC), ta tabbatar da kama tsohon gwamnan jihar Edo Lucky Igbinedion kan zargin cin hanci. Mai magana da yawun hukumar Wilson Uwujaren ya faɗa wa BBC Pidgin cewa Mr. Igbinedion ya je ofishinsu na Abuja domin amsa tambayoyi game da ɓatan kuɗi Naira biliyan 1 da naira miliyan 600. Rahotanni na cewa gwamnatin Edo ta karɓi rancen kuɗin ne ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna, amma sai aka ga waɗannan kuɗaɗe a asusun wani kamfani da yake da hannun jari a ciki. Wannan al'amari ba shi ne na farko ba, a can baya ma a shekara ta 2008 gwamnan, wanda yake mulki daga 1999 zuwa 2007, ya fuskanci tuhuma daga hukumar EFCC, inda har aka ɗaure shi wata 6 a gidan yari bayan ya amsa aikata laifi ɗaya daga cikin laifuka 191 da ake zarginsa da shi kan ɓatan naira biliyan 2 da miliyan 900. To, wannan al'amari dai ya ci tura. Ta ya za a ce a Najeriya an taɓa ɗaure ka a hukumar EFCC ana zargin ka da zargi na 2.5 ka sace, sannan kuma zuwa ƙara baka dama ka shugabanci al'umma? Wata miyar da sai a makwabta. To, Allah ya samu dace. Muna tafi da ƙarin bayani kuma da zarar mun samu akan wannan labari. Mun gode. Kar ku manta, a ƙarshe dai ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka, domin danna subscribe ɗinku yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen yi muku videos, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora bidiyon mu ka same shi. Mun gode.